Alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A gaskiya ba wata magana mai tsayi zan yi ba yanzu. Kawai akwai cikin wasu wanda suka gabata, akwai wanda ya magana akan menene yasa al'amarin ne ya ja baya na maganan karatun Alkur'ani. To, na farko, kafin yi magana akan wannan, ina son na ja hankalinmu mu gane wani abu. Idan ba ma girmama wayanda suka gabata akan wannan al'amarin, to gaskiya yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake samun ci baya. Ina zaune a nan na hango Sheikh Ayuba Kwande. Ba na mantawa lokacin da za a fara musabaka ta farko, Maiduguri ne ko? Maiduguri ne, gashi ne ya zo ya same mu. Ana neman masu haddan Ƙur'anin ma babu. Da ƙyar aka samu wasu, na jin da su Malam Aminu Yusuf haka ko da su aka ce mu tafi haka ba haddar. Muka je aka yi kace-kace da mu, muka dawo. To wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alheri, wallahi ya cancanci ku mishi addu'a, Malam Ayuba Kwande. Wannan dalilinsa ne kusan duk wannan abin da kuke gani. Ni a sani na, iya sani na, wallahi yana cikin kamar nawa seat na wannan abin. Allah ya saka mishi da alheri. To sai abu na gaba, a matasa masu haddan Alkur'ani, ni iya bincike da na yi, akwai ɗalibai na da yawa na san da suke da makarantu. Wato juyawa da aka yi halƙoƙin Alƙur'anin suka koma, idan ka ji kuɗaɗen da ake ɗorawa masu zuwa karatun Ƙur'ani, sai ka ga talakawa ma ba za su iya ba, tsakani da Allah. Kuma ku kun sani lokacin a nan garin waɗanda suke ƙashin baya wurin yaɗa karatun Alƙur'ani, malaman suna nan, an san su, ga irin su Sheikh Ibrahim Rislan, Allah ya saka mishi da alheri. Ni na san lokacin da yake halka ba biya ake yi ba. Akwai Dr. Alhassan Sa'id, wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alheri. Wato rasa irinsa bala'i ne. Ni na wata rana na yi kwana 3 ban je halkarsa ba saboda ban haddace ba. Wallahi da sassafe da asuba sai na ji sallama shi a ƙofar gidanmu. Sai mahaifina ya fito cewa ba wurinka na zo ba. Kun san lokacin babban mutum yana da ƙarfi. Ina fitowa, wallahi da ya ci kun wuya na, sai da ya raba ni da ƙasa, ya ɗaga haka, sai ya ajiye ni, ya ce, "Kai ka san dalili," ya tafi abin shi. Ku duba, malami ne fa zai je har gidanku, kuma ba biyan shi mahaifina yake ba, ba biyan shi nake ba. Wallahi ban sake kin zuwa ba saboda na san wannan rukon in duka ya biyo baya daga irin wannan mutumin akwai tashi hankali. Yanzu gashi baya nan. To in na fara lissafa, gashi Malam Awwal Allah da Allah ya saka musu da alheri, malami na ne, ya karantar da ni, ni na san ba biyan shi ne ba, muna Jama'atu Nasarar Islam. To ni shawara ta a ƙarshe shine, ku wanda kuke ɗalibanmu nan da ɗaliban ɗalibanmu, wallahi idan ba ku dawo da halkar karatun Alkur'ani don karantarwa don Allah ba, don Allah ku buɗe, ko da kana da makarantar ka buɗe. Yanzu ga Malam Mujahid ya fara irin wannan fikira, yana karantar da yara ba tare da sun biya shi ba. Ga su Gwani, shi ya sani Gwani, ga su mun karantar da su, ba biyan mu suke ba, sun sani. Ko kuna biyan mu? To don Allah, ire-iren ku, don Allah ɗaliban nan ku daure ku buɗe halkar Ƙur'ani, ba wai a biya ku ba. Ku je ku yi ta biyan naku, amma buɗe tsakanin magriba da isha, buɗe da yamma, ka yi sacrifice ɗin rayuwanka. Na rantse muku da Allah, ku gwada shekara mai zuwa nan wurin ba inda za a samu masa katsinke, don duk yaron da kake karantar da shi don Allah, in ya ji za a yi musabaka zai zo nan wurin don Allah. Amma ya san dama kana ta dukan shi sai ya kawo kuɗin makaranta, ran da za musabaka ba zai zo ba, ya san kuɗinsa yake biya. To wannan nasiha ce, na san na tsawaita, a yi haƙuri, amma don Allah ku taimake mu dai mun yi gaba, don mun ɗan tsallaka Abuja, yanzu mun fara shan AC, mu ma ba za mu buɗe halka ba yanzu, mun yi da ta isa. Amma ku ku daure, ku daure, ku daure, ku yi ta buɗe har kuma dalilin da za ku gama ku wuce yayi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.